Musa ba aiki kamar ne kada kuma sun wurin abu da ɗauka. Musa, ga an gobe ya daga dogo na karkana aure zai yi, ana ado da dogo na karkana, amma tsaya na lissafa karatu na da ya bani. Musa yanzu in ya zauna, wallahi ba zai samu kuɗi ba.
Wannan shine Alasan da kuke gani, ga Buhari nan a gefensa.
Ka samu kuma da lokaci ya aiki, ka kewaya da shi, ya kewaya, ya kuma kewayensa na tsaf, ya bi mutane ɗaya bayan ɗaya, ya karɓa alherin da zai karɓa. Amma ban ya zauna bai da ya yi kan wure kinkirin zai akan kujera. Ni da na gaya ba gaskiya.
Wannan shi ne Shagon Bagon Alkawoji, shi ne yaron da ya buge Alasan ɗin a ranar Lahadi, kuma yau gashi nan tuni an dawo wannan dambe. Shi nan yaron yana shiryawa. Shagon Bagon Alkawoji yana cikin shiri.
Ya rinka zuba a ledar nan in ba ta fashe ba. Yawwa, ya koma can ajiye da wani kankana ube wannan su ɗaura hannunsu, su ɗaura hannunsu.
Damben farko ne ko kuma ba?
Su ɗaura hannunsu. Fara tun daga can benci ɗaya bayan ɗaya. Kuma aiki ya rage gare ka. Muna son zara Shagon Bahagon Alkawoji da Allah san Bahagon 'yan sanda, su za su yi dambe. Kuma ka san mun sani farfesa ne kai, mun san kuma marketing ne kai. In ka tafi wani layi da mun sani cewa kwaɗayi da kake kuma ne, kwaɗayi kuma ba laifi ba ne inda za a samu kuɗi.
To, ɗan Liti, ka san ko tashi kuna masu ta halbai. To sai na yi.
Masu kallon mu, don mane aka taka tsakanin.
Ya uban nan kai, yaro ka ya uban yaro yaro, la ilaha illallah. Ga dabban nan an taka, neman fansa tsakanin Alasan. Na rantsa da Allah, idan kai wasa, yaron nan ya maka aiki na biyu. Wallahi ga dabban nan tsakanin Alasan da kuma Bahagon Shagon 'Yan Sanda, ɗaya da banza. La ilaha illallah. Yaron nan na kai hari, ya ce so nake mami. La ilaha illallah, gudu ya uban nan kai. La ilaha illallah, la shakka sallallahu alaihi wa wai ni kana da motoci da motoci. Wallahi ga sai sabon Muhammad Ali Kawoji. Na yi da Allah wala da ba da Kalli mutane na farce ba za ka samu kuɗi ba, samu gidan wani kada ka zauna in ta bashi wula. La ilaha illallah, wai da kera Allah sabu ya uba da kai wai Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah da kuma rabi yaro ya girma, yaro ya girma, wala hawla wala quwwata. Allah sai ya yi sai wallahi la ilaha illallah. Yaro ya masifa wai da kera ya ta kula da kula ba ga shaka na fulani, ga shaka na fulani. La ilaha illallah, la uba da kai ga shaka na fulani ba la wani ya sha baya. Menene? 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 Me tsaya, menene?
Alasan.
In ya buga miki buhu na gyara, in ba za ka yi ka huta huta. Idan ba za ka iya ba ka huta, ka tsaya da wani ba ga baki na wallahi dan gidan Ayuba kan kura ba Daurawa sun la ilaha sun gara Daurawa sun gara kura uba da saka ka tsaya wa nan zaka faɗi ka faɗi. La ilaha illallah, ka tsaya an zaka faɗi ka faɗi ba wa shi ba ya sura wura uban da kai da Allah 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 ya rikice wura uban da kai da Allah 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 ya rikice wani kaina. La ilaha illallah, Musa shi ruwa dawo subhanallahi shaka ne ga shaka ne. Sale, ai kana yin shi da ke da kanka. Ai wahala ya dole ya ruga da gudu. Sai ka kawo ka kusa. Ba ka kula za ka ce wai a'a wai ya fito kama shi za ka daure. Kama shi za ka daure. Wahala fa ya ce ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Ba da kisa, a ba Allah sai kisa. A ba Allah sai kisa. Yawa. Muna jiran mahagon wani kawo shi. Jimala, Musa, zo mana saurin da kake ne. Wannan kujerar ta gaba ka bita. Ka bita.